Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lauje a Cikin Naɗi, kashi na 11. Sannan a shirye nake, ko da shaida ce na bayar a kotu. Muna godiya, Barista Kasim ya faɗa. Jihar Katsina, ababen hawa suna ta zaga wani shatale-tale da shi ne mafi kyau a garin Daura, yayin da kowane titi na garin yake tsaf-tsaf ba datti ko shara. Mutane kuwa suna ta gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Ƙaramin gida ne mai ingantaccen gini da tsari game da kyawu daidai gwargwado a cikin garin Daura. Barista Kasim ne zaune a saman kujerar falon gidan yana jira. Can wata dattijuwa, Mama Hajara, ta ɓullo da ruwa a cikin jog da ƙaramin kofi ta ajiye a gabansa. Ta nemi waje ta zauna bisa wata kujera da take fuskantarsa tare da sake yi masa barka da zuwa. Ruwan ya juya a cikin ƙaramin kofin, ya sha ya ajiye. Kana ya dube ta da annuri cikin mutuntawa. Na gode, mama. Ba komai, ai ka sha hanya. Ta faɗa masa ba nuna komai. Da farko dai ni lauya ne wanda yake bincike akan mutuwar Aisha. Ya gabatar da kansa da aikinsa gare ta. Wace Aisha kuma? Ta masa tambaya. Aisha ‘yar mijin Sajida, taki ta Bauchi. Ayya Allah sarki, ai sai yanzu na gane. Ta faɗa da fara'a. Lafiya dai ko? Lafiya ce ta kawo ni, amma dai ba lau ba. Ya amsa ta sigar da ba zai faɗar mata da gaba ba, yana fara'a. To me ya faru? Ta nemi sani. Da farko dai na zo ne domin na jajanta abin da ya faru akan Aisha, tare da miƙa ta'aziyya ta gare ki. Allah ya ji kanta, ya sa ta huta. Ta ce amin. Sai kuma wani goyon baya da nake buƙata daga gare ki, wanda zai taimake ni sosai a shari'ar da muke yanzu a kotu game da mutuwar Aisha. Wani irin goyon baya kake nema a wajena? Wasu ‘yan tambayoyi nake so ki amsa min don su zame min ƙofar da zan ci gaba da bincike na akan ita wannan baiwar Allah da aka kashe. Muke ƙoƙarin bi wa iyayenta haƙƙi. Ina fatan za ki bani haɗin kai a ciki. Ya nema da jiran amsarta. Hankalinta a kwance ta ce, yi tambayoyinka, in na san amsar su zan baka. Mama Haja ta bashi damar. Yaushe rabon da ki sa Sajida a idanunki? Tambayar da ya soma, da ya jim kaɗan kana ta ce, tab, ai yau rabon da na ga Sajida tun bayan rasuwar baffanta. Waye shi baffan nata? Barista ya tambayi mama. Mijina kenan, wanda ya ɗauke ta tun tana ƙarama bayan rasuwar mahaifinta, ya aurar da ita kafin rasuwarsa, ta fayyace masa. Yaushe ne baffan nata ya rasu? Ya nemi wata amsar. Yau kimanin wata 10 kenan. Bata sake zuwa ba tun bayan nan, ko don ta duba ya kuke ciki? Bata sake zuwa ba, haka ne ma ya sa muka gane dama bata ɗauke mu komai ba. Kuma a hannunki ta taso? Na yi ɗawainiya da ita sosai tun tana ƙarama har ta girma, amma tun bayan rasuwar mijina, abin mamaki iyakacina da ita waya, nan ma sai bayan lokaci mai tsawo in ta ga dama ta kira, ko in mu mun nemi mu ji muryarta. Tun bayan da aka yi sadakar bakwai da ta koma Bauchi gidan mijinta, ba ta sake tako ƙafarta gidan nan ba, sai dai ma mu ji labarin ta shigo gari ta fita. Barista Kasim ya yi shiru kaɗan, yana nazari bai ce komai ba. Ai ba ta da kirki, Sajida ta ba mu mamaki matuƙa. Mama Hajara ta sake faɗa. Gaskiya ba ta kyauta ba, amma mama, wa ya sanar da ku mutuwar Aisha? Ita ce da kanta ta kira a waya ta faɗa mana, nan ma sai bayan abin ya faru da kwana 2 sannan. Dattijuwar ta bashi amsa. Bayan nan kuma har yanzu baki ƙara ji ko ganinta ba? Kwata-kwata, in ji Mama Hajara. Wutar layi ta haskaka titunan birnin Bauchi, yayin da fitilun ababen hawa suke haskowa daga kowane ɓangare, bayan sauƙaƙarsu akan titunan ba kamar da rana ba. Daidai wannan lokacin Barista Sa'adatu tana kwance akan gadon cikin ɗakinta, ta rufe jikinta da bargo, tana kallon sama cikin nazari. Can ta tashi zaune ta ci gaba da nazarin da take yi. Lokacin mijinta sanye da jallabiya ya shigo, ya riske ta cikin yanayin, kana ya zauna kusa da ita ya dube ta. Sa'a, tunanin me kike yi haka? Ta dube shi. Akwai abin da ya ɗaure min kai ne cikin shari'ar da muke yi, shi ne nake wani ɗan tunani. Ta amsa masa, kuna ƙoƙari fa, kuma ina ji a jikina ku ne da nasara insha Allah. Saboda haka ki rage damun kanki, ku yi addu'a, Allah zai ba ku nasara. Shawarar da ya bata, haka ne, wato ina so na ga yarinyar nan ta fita daga halin da take ciki.
Shi yasa na damu kaina sosai, amma Allah ya ba mu sa'a. Ya amsa mata da amin. Babban ƙauye ne mai gidajen laka da yawa, da mutane kuma da yawan gonakin nomawa. Nan ne garin su Ɗantala, mahaifarsa da inda dangi da iyalansa suke. Ɗantala ya fito daga gidansu na dangi. Ba zato ba tsammani ya yi arba da Barista Kasim tsaye jikin motarsa yana fuskantar ƙofar gidan. Tsayawa yayi yana mamaki. Barista, wai kai nake gani a garin namu haka? Barista ya yi murmushi. Ni ne Ɗantala. Ka yi mamaki ko? Ɗantala ya ƙarasa gabansa. Barista ya bashi hannu suka gaisa. Dole na yi mamaki ai, na ga mutum kamar ka a ƙauyenmu kuma a ƙofar gidanmu? Cikin fara'a Barista Kasim ya ce, To ai ba abin mamaki ba ne Malam Ɗantala. To ai ka san ban taɓa tsammanin ganin ka ba ne, kawai tsintar ka na yi kwatsam. Gaskiya ne wannan, amma ka gafarce ni to. Ka san shi mai buƙata sai an ta haƙuri da shi, musamman a irin aikinmu. Buƙata a wajena kuma? Ɗantala ya faɗa da fara saƙe-saƙe a ransa. Ba wani abin tashin hankali ba ne, irin haɗin kan da ka bani a baya dai, irinsa nake son ka kuma bani yanzu ma. Ya yi masa bayani. Ɗantala ya saki zuciya. To ai ba komai in dai wannan ne. To na gode. Bismillah mana, shigo cikin mota mu tattauna. Ina ga yafi sirri. Barista ya buɗe wa Ɗantala gefen mai zaman banza ya shiga. Shi kuma ya shiga gefen direba ya jawo ya dube shi. Dama na zo da wasu tambayoyi ne da nake so ka taimaka ka amsa min su, wanda ba zai yiwu na jira sai ka koma can birni ba, saboda ƙarancin lokacin da muke da shi a kotu. Domin na je can gidan aka ce min ka taho nan ƙauye, shi yasa na nemi inda kake kuma na biyo ka. To ina jin ka, Allah kuma ya sa na sani. Cewar Ɗantala, kamar yadda cikin shaidar da ka bayar a kotu, ka shigo da bayanin cewa dab da rasuwar Aisha, Atika ta kira ka gidanta. Tabbas, kamar yadda na faɗa ne, Atika ta kira ni ranar Alhamis, na kai mata ajiyar da ta bani ranar Laraba, kan na ajiye wa Hajiya. Ka ce ba a jima da hakan ba, kuma Aisha ta rasu, bayan abin da ya faru da ita ko? Eh, to tambaya ta a nan ita ce, da ka kai mata kayan nan gida, ka ga wannan ƙawar tata da ta ce maka tana jira, za ta nuna wa kayan? Barista ya masa tambayar, yana tsammanin amsa. Lokacin Ɗantala ya shiru yana ƙoƙarin tuna wani abu. Madaidaicin falo, tsararre kuma ingantacce, daidai gwargwado a gidan mijin Atika. Tana tsaye a ƙwaryar falon da babu kowa ciki sai ita, tana ɗan bubbuga wayarta akan tafin hannunta, cike da matsuwar wani abu ya kasance. Lokaci guda kuma tana wani tunani. Ta duba agogon bangon falon ya ce ƙarfe 1:20 PM daidai, kamar dai mutumin da yake gaggawar azartar da wani abin da ya sa ko jiran wani abu mai muhimmanci na sauri da ya damu da shi. Jim kaɗan Ɗantala ya shigo falon da sallama, cikin sauri ta ɗago kanta, da yake sunkuya ta kalle shi tana amsa sallamar. Ya ƙarasa tsakiyar falon kusa da ita, da ledar nan a hannunsa ya tsaya. Ranki daɗe, ga kayan na kawo. Ta ƙarasa inda yake tana miƙa hannu. Yauwa Ɗantala, ba ni. Ya miƙa mata ta karɓa ta riƙe. Na gode. To, ni zan koma. A, ka tsaya mana ka ci abinci. A'a, na gode wallahi. Don Allah ka tsaya na zuba maka ka ci. Na gama fa. Ta faɗa cikin nuna damuwarta da ya tsaya. Ba komai wallahi, akwai nawa a gida yana jira na. Kuma kin ga na bar ƙofa ba kowa, ba na son hakan. Ya yi mata bayani. To don Allah barin kawo ma kuɗin mota. To, wannan ba matsala. Ta shiga ciki da kayan yana tsaye inda yake yana jiranta. Gaskiya ni ban ga wata mace a cikin gidan nan ba, ban ma ga kowa ba ban da ita, in ji Ɗantala. Ka kai kamar minti nawa tsaye kana jiran ta kawo ma kuɗin motar kafin ta dawo? Barista Kasim da ke tare da Ɗantala a gaban motarsa ya sake tambayarsa. Gaskiya sai da na ƙosa ma don ta kai kamar minti 5 kafin ta dawo min da kuɗin. Nan Barista Kasim ya ɗaga kai ya fara kallon rumfar motar cikin tunani. Gidan yari, Barista Kasim yana zantawa da DJ a wajen da aka tanada, suna fuskantar juna da jami'in gidan a bayansu. Da misalin ƙarfe nawa kika sauke abinci a wannan ranar? Barista Kasim ya mata tambayar. Zai kai kamar ƙarfe 1:05. Amsar DJ. Ya aka yi kika san haka ne lokacin? Lokacin da zan fito daga ɗakin don sauke girkin sai da na duba agogo lokacin ƙarfe 1 daidai. Kika ce kuma ƙarfe 1:05. Barista Kasim ya nemi haƙiƙani. Da na je kicin ɗin na yi jira ya kai na minti 5 kafin na sauke, in ji DJ. Akwai wanda ya kira ki a waya ranar? Hajiya ce kaɗai. Ya kai kamar ƙarfe nawa sa'in da ta kira kin?
Ba zai wuce 1 saura minti 10 ba. Ta ya kika san haka? Ya tambaye ta daga amsar da ta bashi. Na ji kiran sallah a wani masallacin unguwarmu wanda suke kira ƙarfe 1 saura minti 10, sannan su shiga ƙarfe 1. Ok, me Hajiya ta faɗa maki? Kawai ta ce min mutanen Daura suna gaishe mu ni da yara. Bata tambaye ki wani abu game da abinci ba? Ta yi shiru kaɗan tana son tunawa. Ta dai tambaye ni yara, na ce mata ba sa kusa, da na haɗa ta da su, sai ta ce na ma bar su kawai, ta san wataƙila ma abinci suke ci. Ni kuma sai na ce mata ban ma sauke abinci ba, amma dai zuwa minti 10 zai ƙarasa. Dije ta zayyana masa, sai kuma ta ce da ke me? Bayan haka ba ta ce komai ba, muka yi sallama ta kashe wayar. Barista Kasim ya sauke kansa, yana duban Ɗantala ya ce da shi, da misalin ƙarfe nawa Atika ta kira ka gidanta? Ɗantala ya yi gajeren nazari. Gaskiya ba zan iya tuna lokacin ba, amma dai na san ƙarfe 1 saura 'yan mintoci ne. Kintacen da ya yi. To za ka iya gane misalin ƙarfe nawa ka isa gidan nata? Barista ya nemi wani sirri. Ɗantala ya guntun nazarin da ya fi wancan tsawo. Ƙarfe 1:25 na isa gidanta. Ya aka ka san haka? Barista Kasim ya nemi sahihancin amsar a wajen mai ita. Saboda saurin da nake, na koma gida ne, na duba agogon bangon falonta, sanda ta shiga kawo min kuɗin mota, sai na gagara gane abin da ya nuna. Kasancewar ban iya mai juyawa ba, don haka sai na ɗauko wayata na duba na kanta, inda ya gwada min wannan lokacin. Ƙarfe 1:25 ɗin? Ɗantala ya ce masa eh. Nan Barista Kasim ya yi wata 'yar dariya da ke nuna ya fahimci wani abu. Jan motar tasa Hamza yake, suna tafiya bisa wani sabon titi tare da abokansa Khalid da Imrana. Anya abokina za ka iya kashe su kuwa? Ba rabuwa kawai za ka yi da su haka ba? In ji Khalid. Me ka gani abokina? Faɗin Hamza. Na ga ba za ka iya kashe su nan kusa ba ne. Khalid ya faɗa. Duk tsawon ransu kuwa ina tabbatar maka da cewa ko ba ni ba sai wani ya halaka su. Ai ko rabuwa aka yi da su haka ma daidai yake da an kashe su ɗin in baka sani ba. Ba sai an gana masu irin azabar da kake so ba, mugu. Khalid da Hamza suka yi dariya a tsakaninsu, yayin da suka sa Imrana da ke baya a duhu. Wai wace irin magana kuke yi ne? Ban fa gane wannan yaren naku ba. Kun sa min kai a jaka wallahi. Suka yi dariya. Suwa za a kashe ne wai? Ka jira in an kashe sun, ran da za a kai su makabarta sai mu kira ka aje da kai. Hamza ya faɗa. Suka sake dariya shi da Khalid. Ban gane ba, kar ku mai da ni shashasha mana. Kai ni fa bana son shirme. In za ku feɗe min biri, ku feɗe min har wutsiya. In ji Imrana. Khalid ya waiga ya dube shi yana dariya. Eh mana, in ya kashe motocinsa, ran da za a kai su kasuwa a karɓi kuɗaɗensu, sai mu kira ka aje da kai. Nan shi ma Imrana ya fashe da dariya, suka ci gaba da ƙyaƙyatawa tare. Amma wallahi ba ku da mutunci, ai irin wannan hirar taku da kuka saba, in wani ya ji sai ya dinga yi maku mummunar fassara. Cewar Imrana yana dariya. A haba dai, ka ce kai tun da a duhu muka barka, in ji Hamza. Eh mana, ai kaina a jaka yake, Imrana ya amsa. Ai ba komai na kashe ba sai motata da Alhaji ya siya min. Sauran da nake maganar zan kashe kuma motoci biyu ne, motar da kamfani ya bani da wadda na saya da kuɗina. To shi ne fa Elda ma duk ran da muke magana da shi, zaka je yana ce min na kashe su kuwa? Ko jiya ma sai da ya tambaye ni muna waya. Na ce masa ban kashe su ba tukunna, tun bayan ɗayar nan da na kashe, amma ba da jimawa ba zan sheƙe su. To motoci na kenan, in na gama da su sai a nemi wasu. Hamza ya ƙara shege dariya. Dole ne ni ma na koyi tsiyar nan ana yin ta da ni. Imran ya faɗa yana dariya. Kar ka damu abokina, za mu ɗora ka a hanya. Amma fa abin na masu ƙwaƙwalwa ne. Khalid ya faɗa ba tare da ya waiga ba. To da jakin aji aka ɗauke ni? Imran ya faɗa. Hamza da Khalid suka fashe da dariya. Ya shaƙa wallahi. In ji Khalid yana dariya. Kai ka san ko a makaranta injiniyarin na karanta, kuma da second class upper na fita. Ka san dai ina da ƙwaƙwalwa. In ji Imrana. Shikenan dai, mun ji, za a ɗora ka a hanya kai ma. Shikenan? Cewar Khalid yana dariya. Ga inda za mu shiga fa za ka wuce da mu. Khalid yake nuni wa Hamza da ya zarce hanyar kaɗan. Af, ya taka birki. Gaba ɗaya ma ni wallahi zancen da muke yi ya mantar da ni. Hamza ya faɗa yana ƙoƙarin yin baya da motar. Mota fa a bayanka, in ji Imrana, daidai sanda ya ga wata mota a bayansu, direban ciki zai buga masu bayan mota. Gaba ɗaya suka juya. Wannan ya san me yake yi kuwa?
Imran ya sake faɗa. Hamza ya ɗan dakata wa mai motar ya wuce, sannan shi ma ya yi baya ya sha kwanar da za su bi. Lina ne fa, ba ku gani a rataye ba? Cewar Khalid. Kamar mace ce ma a cikin motar fa. Cewar Hamza da ya zanzare motar. Daidai lokacin waƙa ta fara tashi a cikin salular Hamza da take caji. Hamza ya rage gudun motar, ya kai hannu ya ɗauki wayar ya amsa, tare da karawa a kunne. Salamu alaikum. Barista ya ɗan saurara kaɗan. Ok, wani lokaci kenan? Hamza ya sake saurarawa, ya ji abin da ake faɗa daga can ɓangaren. To shi kenan, a wani waje ne? To ba matsala, Allah ya nuna mana. Ya sauke wayar ya maida ita inda take. Ni yaushe za a ci gaba da shari'ar nan ne, Hamza? Tambayar Khalid. To, sai dai ni kuma a daidai nan nake so in ce da ku, mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Kar dai ku gaji, ba zan kuma gaji da roƙonku ba wajen yi mini comment da liking da kuma share a group group naku, domin hakan yana matuƙar ƙara min ƙarfin gwiwa. Na gode, na gode, na gode sosai. Ku mu huta lafiya.